Amana sai ɗan amana shiri ne da ke bayyana salon jagorancin gwamnatin da ke gudana kan faifai, wato a tafin hannun al'ummar jihar Katsina. Hausawa kan ce da ka ji gudu to Sagudu ne bai zo ba. Wannan batu haka yake, domin mun ji kuma mun gani mun shaida akan namijin ƙoƙarin da jajirtaccen gwamnan Katsinawa Malam Dikko Radda, kwamandan yaƙi da rashin tsaro, da ya himmantu wajen samar wa al'ummarsa tsaro da zaman lafiya ta yadda kowa zai bunƙasa tattalin arzikinsa da yin bacci da ido biyu har da minshari da mafarki. Duba da alƙawarin da ya ɗaukar wa Katsinawa na kawar da matsalar tsaro ta sanya ya ƙara wa rundunar tsaron da ya kafa ta Community Watch ƙarfi, inda ya ƙara ƙaddamar da dakaru 550 tare da isassun kayan aikin da suka haɗa da motoci da babura da sauran kayan aikin tsaro domin samar da tsaro a yankunan Dutsin-Ma, Charanchi, Kurfi, Matazu, Musawa, Malumfashi, Ɗanja, Bakori da kuma Funtua. A yaba wa jagoran fita kunya, in ji Kwamishinan Tsaro da Al'amuran Cikin Gida Dr. Nasir Mu'azu. Duba da yadda ya fifita sha'anin tsaro da ba shi fifiko ya zama sahun gaba a wannan gwamnati don al'ummar Katsinawa su samu kwanciyar hankali. Malam Dikko Radda ya yi addu'ar ƙwarin gwiwa tare da yaba wa namijin ƙoƙarin da rundunar ke yi tun da aka samar da ita sama da shekara guda, suna aiki ba dare ba rana don nuna kishinsu ga al'ummar jihar Katsina. Agogo sarkin aiki, adalin gwamna, wanda a kullum hidimta wa al'ummarsa ke gabansa don samar musu kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Bisa ga haka ne, a ƙudurinsa na kyautata lafiyar al'ummarsa, ya ci gaba da ziyartar asibitocin jihar Katsina, inda ya ɗaga darajar asibitin ƙaramar hukumar Mai'adua zuwa babbar asibiti, tare da gyara asibitin Maibara Primary Health Care da kuma ziyartar Zango Comprehensive Health Care domin tabbatar da ayyuka na gudana yadda ya kamata don kula da lafiyar al'umma. A ɓangaren sufuri, ya ƙara ƙaddamar da sabbin tashoshin KTSTA domin sama wa al'umma sauƙi don kyautata zirga-zirgarsu, inda ya samar da tashoshin motocin gwamnati a ƙananan hukumomin Mashi da Ingawa. Sannan ya ƙara wa hukumar sufuri ta jihar Katsina sabbin motoci guda 40 don ƙara inganta aikinsu da sauƙaƙa wa jama'a. Malam Dikko kenan, jagaban Katsinawa, adali, ɗan amana, mai riƙon amana, hadimin al'ummarsa ta jihar Katsina. Naku har kullum Aliyu Shehu ke muku fatan alkhairi tare da fatan Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa baki ɗaya.